Motar nan.
Allah ne ya taimake ka, ga tuni ya kada da kai.
Oga, ina magana, oga, ina magana. Daushe, oga, ina magana. Oga, kama ina kai ina. Ai ka dawo, kai ka dawo. Aikin mutum ya miƙo a karɓa a ƙasa, ka ɗana talabodi.
Ni gani ne kamar wata tana cewa gahi gahi. To yanzu tun da Allah ya sa an har hada, ko ba gaskiya ba? Kun san me yake faruwa?
A'a.
Da ba dan kuna haka ba fa, da an samu kuɗi ba. Saboda sai ga wai in mutum yana da lamba ku ce huce. In bai da lamba shine za a ɗan tafa. To mu da mai lambar da mara lambar da mai gaskiya da mara gaskiya da mai takardu da wanda bai da takardu, inda zai kawo irin wayannan takardun, inda zai kawo irin wayannan takardun, to a karɓa.
Kana nufin wannan takardun sun fi waɗancan?
A na nawa ma?
To shi ke.
Na nawa?
Shi kenan oga, ai dama mu so muke mu samu oda daga gurinka.
Kaga.
Don kar mu samu
kai da za su girki. Ai kurin mai gidan Madan Wasko.
Gidan Madan Wasko.
Tafi gidan Madan Wasko.
Allah ku gidan Madan Wasko.
Eh, duk da kai kana jin yunwa, ina jin yunwa, ka jira mu ka ci gaba da
Ai na fi kowa jin yunwa, ranka yi daɗe. Ba na san muke jayayya da kai. Allah na fi ka jin yunwa.
Amma
Dan ko ni kaɗai zan ci 700.
Amma dai oga, ɗari ɗari
A matsayin za.
Kai, Obana, Obana, see, see ota, see ota. Kom, kom. Yalla bai ga mai rake na masa ba
Ka gane? Oga, ya kamata mu tafi gidan Madam Wasko mu ci abinci ba dawo.
Kana da lamba. Waye ya baka izinin liƙa hoto a jikin babur? Baka zo kayan ki picture permit ba. Ka gama shi.
Ga wani abu zo.
Oga.
Yalla bai.
Illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Kina ina? Tattaro min kayana, tattaro min kayana.
Me ya faru a garin?
Ko ba za ki bar garin nan ba, sai na bar garin nan yau.
Me aka yi ne ne?
Yanzu yaran nan ya je ya tsinto kaya na ma'aikata. Yanzu ni abin da nake ji kan na je a turo runduna su zo duk su kama mu.
Shi ne kake kuka? Dan Allah ka daina kuka.
To ba dole ne kuka ba?
Ni ma ka sani in yi kukan ai. Kai shiru, ka daina kuka, Allah da ba abin da zai faru.
Kin san fa gwamnati idan yaro ya yi mata laifi, to zuwa take ta tattara da yaran da iyayensa, idan ma ba a sami yaran ba sai ta tafi da iyayen.
To dai in Allah da ni dai haka ba ta faru ba, ni dai addu'ar ta alheri nake so ka ringa yi a cikin gidan nan.
Kuma ni tunani na ba zan yi kyau a kurkuku ba.
Da ka tsufa. Kai yanzu ma ba rashin imani ba zai kai ka kurkuku.
Suna da yawa, wallahi suna da yawa.
Kai. Yaron nan bai jin magana, wallahi dole ne a ja masa kuɗi.
Yaran nan ya taƙaice ni, ya cuce ni.
Yaro mara jin magana da kansa kamar ƙwallon goruba.
Kullum ni kenan gaba na yana faɗuwa. Kullum ni kenan gaba na yana faɗuwa saboda tararradi, saboda tsoro.
Ka daina tsoro, babu abin da zai faru sai alheri insha Allahu. Yanzu kai in yanzu ka bar garin nan, ina zan sa kaina?
A uwar gida, ni ai zama na a garin nan ne tunani na ba shi da amfani. Saboda ina zaman zamana ina zaune haka kullum, kin gani ba sana'ar fari ba, ba ta baki ba. Yaro ya zo ya sa gwamnati ta kama ni. Wa zai fitar da ni?
Ba za ta kama ka ba insha Allah, ai dai ya mayar da kaya. Shikenan, ko sun zo gidan nan sun duba ba su gani ba.
Ai ba wannan ake ji ba. Ko zaman gidan waƙafi aka ajiye ka.
Ba na son kana faɗin waƙafin.
To.
Ba za ka je ba, ina me zai haɗa ka da waƙafi kuma?
Uwar gida.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.